Ku manta ku yi subscribe, sannan ku dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa.
Ɗan takarar shekarar 2023 wato Kwankwaso ya yi maganar ƙyale NNPP domin ya haɗa kai da Atiku. Amma kafin shiga cikin shirin, idan yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha tamu mai albarka, sai ka yi haƙuri don Allah ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode. Rabi'u Musa Kwankwaso ya caccaki PDP da APC, ya ce gwamnatin da aka yi a baya sun gaza. Ɗan takarar shugaban ƙasar ya tallata jam'iyya mai kayan daɗi da ya kai ziyara zuwa jihar Ekiti. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya nuna ba zai yi watsi da jam'iyyar NNPP ba ya haɗa kai da Atiku. Tsohon gwamnan Kano kuma ɗan takara a zaɓen shekara 2023, Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi kira ga mutane da su guji jam'iyyun APC da PDP. Rabi'u Musa Kwankwaso yana mai kira ga mutanen Najeriya da su yi watsi da APC da takwarar tata ta PDP a zaɓe mai zuwa. Da yake jawabi a garin Ado Ekiti, wato jihar Ekiti, ɗan takarar jam'iyyar NNPP ya bayyana waɗannan jam'iyyu biyu sun ba al'umma kunya. A cewar Sanata Rabi'u Kwankwaso, gwamnatocin APC da PDP ba za su iya shawo kan matsalar ƙasar nan ba, sannan su kawo ci gaban da ake buƙata ba. Ɗan siyasan ya yi kira ga babban murya ga jama'a da su yi imani da jam'iyyar NNPP wajen ganin an kawo sauyi a ƙasar nan. Kwankwaso ya ce a 'yan watannin nan jam'iyyar ta NNPP da suka farfaɗo ta na ta samun kasuwa a ɓangarori da dama a faɗin ƙasar nan. Da yake jawabi a wajen taron, Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce, "Mun ga salon mulkin APC da na PDP, kuma dukkaninmu mun yarda cewa sun gaza, sun ba da kunya ƙwarai da gaske." Inda ya ƙara da cewa kada a sa ran za su taɓuka wani abin nan gaba, mutanen da ke cikin waɗannan jam'iyyu biyu ba su da abin da za su iya yi. Duba titin Akure zuwa garin Ado Ekiti ya yi ragarga sosai, ka duba wasu daga cikin biranen nan ba za a ga komai ba. Inda ya ƙara da cewa talauci ya kai halin intaha a ƙasar nan, sha'anin rashin tsaro ya kai ƙarshe, ba za mu iya ci gaba da zama a tashin hankali ba. Yadda za a magance wannan shine a tallata manufofin NNPP, jam'iyya mai son ci gaba, sannan a zaɓi jam'iyyar a shekara ta 2023. Shin ko Kwankwaso zai ba PDP goyon baya? A ƙarshen jawabin nasa, Rabi'u Musa Kwankwaso ya musanta raɗe-raɗin haɗa kai da jam'iyyar PDP, inda ya ce kada a manta cewa NNPP tana da 'yan takara a ko'ina a zaɓen shekara 2023. To, ana tunanin zan bar su ne in shiga PDP? Ba za ta yiwu ba. A wani ɓangaren kuma an ji cewa Faruk Adamu Ali ya ce burinsu yadda za a lashe zaɓen shekarar 2023 mai zuwa, ba maganar addinin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa ba. Hon Faruk Adamu Ali ya ce ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasarsu zai iya zama musulmi ko Kirista. Ya ce muhimmin abu shine a lashe zaɓe ta shekarar 2023. To duka duka nan muka zo ƙarshen labaran namu. Idan bidiyon da muka saka maka ya burge ka, sai ka danna mana alamar like. Idan kuma kana da wata sanarwa ko kuma wata shawara za ka ba mu, za ka iya ajiye ta a akwatin comment. Idan kuma yau ne farkon kasancewa ka da wannan tasha ta mai albarka, sai ka yi haƙuri don Allah ka taimaka ka agaza ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin videos ɗinmu da zarar mun ɗora. Muna godiya da kasancewa tashar mai albarka. Mun gode.